Bismillahirrahmanirrahim. Daga haɗuwar haya, babi na 14. Duk da kasancewar Maryam ta ƙara kiran Aisha, ta jaddada mata muhimmancin haƙuri da rayuwa, har ta ba ta misalai da yawa, da kuma kimar da haƙurin nata zai ƙara mata a wajen Sani. Ta ji sanyi sosai a ranta lokacin da Maryam ɗin ta ce abin da yarinyar ma ƙawar wata 'yar uwata ce, kuma sam ta ce ba ta da tarbiyya. In dai Sani ne ki bar su za ki ga sakayya, tun da dai laifin da kuka yi a tare kuka yi shi. Da wannan magana da Maryam ta faɗa mata ta ƙara samun sassaucin raɗaɗin da zuciyarta take yi mata. Har ma ta fito ta yi ayyukanta, ta buɗe gidanta ta fara sai da kayan sana'a ɗinta. Habiba kuwa tana nan ba ta je ko'ina ba, domin kuwa ta ce babu inda za ta je. Ai sai a yi mata dariya, tana murna ta yi aure a ga ta dawo, Allah ya kyauta. Sani tun da ya yi sallah yana ɗakin, yana tunanin irin hukuncin da zai yanke wa Habiba. Domin ba ya so ya sake ta, dariya mutane za su yi mishi, musamman Aisha da ya ci amanarta. Lallai ya yarda, cin amana bai da daɗi a rayuwa. Dole zai hukunta yarinyar nan kafin ya tura ta gidan ubanta. Shawarar kwashe kayan abincin da ke sito ya yi, don haka ya kwashe komi hatta da gas sai da ya ɗauke. Daidai da ashana bai bar mata ba, bai kuma ƙara yi mata magana a kan ta tafi ba. Habiba tana jin motsin shi amma ba ta san me yake yi ba. Tana tsoron ta fito, ya tura ta gidansu, don haka ta ƙi fitowa ta koma ta zauna. Har sai da ta daina jin motsin komi tukun ta fito, shi ma saboda yunwar da ta addabe ta ta fito. Turus ta yi ganin kicin ɗin babu komi a ciki. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba, saboda ai ta san gara ce wacce iyayenta suka yi mata. Kenan ɗazu dama abin da Sani ke yi kenan ta ji shi shiru. To ai ita in dai abinci ne ba ta da damuwa da shi, matuƙar zai zauna da ita, don haka ta taɓa baki ta shige ɗaki. Wayarta ta jawo ta danna wa Murtala kira, cikin magagin barci ya ɗauki wayar. Nan ta kawo masa bayanin abin da ke faruwa, ya ce ba matsala an jima zai sa a kawo mata kayan abinci har da gas. Sai ta ajiye a ɗakinta ko kuma a kicin. Ta canza makullin ƙofar, daga haka suka yi sallama ta ajiye wayar. Idanuwanta ne ya sauka a kan ledar jiya da Sani ya shigo da ita babu abin da suka taɓa a ciki. Don haka da hanzarinta ta je ta buɗe. Ai kuwa ta ci karo da lafiyayyiyar kaza da fresh milk, duk da babu sanyi amma dai ya fi da babu. Ko brush ba ta yi ba ta fara auna wa cikinta wannan kaza, kai ka ce ba ta taɓa cin abinci ba tun da take a duniya. Sani yana fita gidan Aisha ya nufa, babu yabo babu fallasa ta gaishe shi har ma ta tambaye shi kwanan amarya. Bai amsa mata ba saboda wani ƙunci da ya ji ya ziyarce shi da ta ce amarya. Waige-waige ya fara, ganin bai hango komi ba ya ce babu abinci ne a gidan ban karya ba. I to da yake na san kana da amarya shi ya sa ban yi abinci ba, indomi na ci ni ma. To don Allah ko indomi ɗin ne ki ɗan dafa mani mana, wallahi yunwa nake ji. Ba ta ce mashi komi ba, ta tashi ta shiga kicin ɗin. Domin kuwa duk yadda ranta zai ɓaci tana son Sani, kuma ita ma tana ganin tsantsar soyayyarta a zuciyar shi. Don haka ba ta fatan ta yi abin da zai zama illa a gare su baki ɗaya. Cikin mintuna kaɗan ta kammala ta ɗora mishi a tire har da kunun aya da ta yi saboda masu siye. Ai kuwa cikin jin daɗi ya kwashe indomi ya sha kunu ya yi hamdala. Aisha dai da kallo ta bi shi, tana mamakin wace irin yunwa ya ji haka da har ya iya cinye wannan indomi. Ɗago idanuwan shi ya karaf suka shige cikin na Aisha. Murmushi ya sakar mata tare da furta, Allah ya yi miki albarka. Kalmar da bata taɓa fitowa daga bakin Sani ba a gare ta sai yau. Tabbas idan ta ce bata ji daɗi ba ta yi ƙarya, saboda duk macen ƙwarai za ta so a ce mijinta yana saka mata albarka a zamantakewarsu. Shi kanshi Sanin ya lura da yanayin da ta nuna na jin daɗin hakan, har ma a zuciyar shi ya fara tunanin wai me ya kai shi yin wannan ƙaddararren auren ne. Ga shi nan tun ba a je ko'ina ba har ya fara da na sani. A nan gidan ya wuni, duk da yana ƙoƙarin ya ga ta sake mishi ta koma kamar yadda suke da, amma hakan ya gagara. Sai dai jaddada mishi da take yi amarya na jiran shi kada ta ji shiru ta yi fushi. Shi kuwa ba ƙaramin baƙin ciki yake ji ba idan ta faɗa mishi hakan. Yakan ji kamar ya karanci ba ya son hakan ne shi ya sa take faɗa mishi. Kamar yadda Murtala ya yi alƙawarin kawo wa Habiba kayan abinci ya kuwa kawo mata komai da za ta buƙata.
Duk da ba shi ya zo ba aikowa ya yi, amma ta ji daɗin hakan. Sosai ta kira shi ta yi mishi godiya, ya ce ba komi, shi fatan shi kawai ta killace kanta kar ta bari wannan mijin nata ya ƙara taɓa ta tunda bai da mutunci. Ta ce an gama ranka ya daɗe, duk yanda ka ce haka za a yi. Daga haka suka ci gaba da hirarsu da dukkanta babu abin arziki a ciki. In taƙaice muku zance dai kafin sati ɗaya ya cika Sani har ya yi ɗan wuya. Kuma a hakan ma yana samun abinci wajen Aisha. Fuska dai ce ba ta sakar mishi, ballantana ya ce zai kawo mata wargi. Shi ma sai a lokacin ya gane ashe Aisha tana da aji haka. Lallai sha'anin mata sai dai a bar su. Zaune suke da Habibu suna fira. Habibu ya kalle shi ya ce sati ɗaya da aure amma duk ka rame kamar wanda bai da lafiya. Dariyar yaƙe ya yi ya ce zazzaɓi nake a tsaye na ƙi zuwa asibiti bakina ba appetite. Shi ya sa ba na samun damar cin abinci, ba ka ga sai na zo nan nake ɗan shan lemu ba? To ai kuwa bai kamata ka zauna da ciwo ba, ka yi gaggawar zuwa asibiti don kada abu ya girma a zo ana da na sani kuma. I yau na yanke shawarar zuwa insha Allah. To Allah ya sawwaƙe. Daga haka suka ci gaba da firarsu. Ɓangaren Habiba, ashe wasan ɓuya suke da Sani. Tun ranar da ya yi mata ɗan banzan duka har yau ba ta sake haɗa ido da shi ba. Da ta ji motsin shi sai ta ɓoye. Ɓangaren abinci kuwa abin da take so shi take ci, saboda Murtala na yawan tura mata kuɗi. Habibu tun da ya ga ya kwashe kayan kicin ɗin bai ƙara leƙa kicin ɗin ba, sai dai yana mamakin ina take samun abinci. Tun da tabbas idan ya tashi yana jin motsin mutum a gidan, alamun akwai mutum. Sai dai yau kwana 2 da suka wuce da ya fito sai ya tarar da take away a bola. Hakan shi ya sa ya ce kenan take away take yi, ai kuɗin za su ƙare zai ga ta inda za ta samu wasu. Zaune take suna waya da Murtala, sai kashe murya take. Murtala ne ya ce, Zuma na kin ga dai sati ɗayan da muka yi alƙawari ya cika, gaskiya ni ina cike da kewarki. Idan ke ba ki yi kewata ba, ya zama dole mu fara haɗuwa ko ta halin yaya ne. Wallahi ni ma nan a takure nake sosai ga wannan hoton mutumin babu abin da yake tsinana mini. Ko ganin shi ba na yi, zan saka mana lokaci kawai mu fara haɗuwa tunda bai damu da ni ba. Ba zai gane ba na gidan ba, amma gaskiya ba a hotel ba sai dai a guest house ɗinka. Kar ki damu babu wata matsala, zuwa yaushe kenan za ki zo? I to zuwa anjima insha Allah zan yi ƙoƙari na fito. To shi kenan Allah ya kai mu, ta ce amin, daga haka suka yi sallama. Aisha kuwa sana'a ta kankama, domin kuwa yanzu haka ta ƙara siyan wata firizan. Ta ɗauki 'yar aiki guda ɗaya mai taya ta ayyuka, don haka ta cire damuwar wani Sani ta tattara a gefe ta ajiye. Maryam tana ta rainon cikinta, duk wata kulawa da ya kamata ta samu Habibu da iyayen shi suna ba ta ita. Kamar za su mayar da ita cikinsu, tsabar yadda suke kulawa da ita. Ita ɗin ma ba zaune take ba, atamfofi, lesuka da sauran nau'in kaya na mata take shigowa da su. Don haka ba ta da damuwar komi a yanzu. Sani kam ana tashi kasuwa gidan Aisha ya wuce, ya ci abinci har ma ya shiga ɗakin shi ya yi wanka ya canza kaya. Ya koma gidan Habiba. Duk da yana so ya yanke ma kanshi shawarar komawa gidan Aisha da kwana tun daga ɗakin shi nan ba sai ya riƙa gilmawa ya ga wannan shegiyar ba. Ko yanzu kayan shi muhimmai zai ɗauko ya bar gidan. Sai dai matsalar har yanzu bai maida motar shi ba, duk da Habibu ya ce ya ɗauki mota amma ya ƙi. Shawarar hawa Napep kawai ya yanke, idan ya je sai ya jira shi ya fito. Da haka ya nufi bakin titi ya hau Napep ɗin. Daidai lokacin da suka tsaya ƙofar gidan daidai lokacin Habiba take ƙoƙarin jawo ƙofar ɗakinta. Ta caɓa uwar kwalliya kamar za ta je gasar kyau. Jin tsayuwar mashin ya sa ta koma da gudu ɗaki ta laɓe tana leƙe ta windo. Shigowar Sani ta gani, wani irin yankewa gabanta ya yi ya faɗi. A zuciyarta tana faɗin, Allah ya tsare ta ba su haɗu ba, da ba ta da mafita wajen wannan mugun. Ɗayan ɗakin ta ga ya shiga, hakan ya sa ta yi hanzarin zare mayafin da niƙabin da ta saka ta koma ta zauna. Bai jima ba ya gama tattaro dukkan abubuwan amfanin shi ya fito daga ɗakin. Ɗayan ɗakin ya shiga, wanda Habiba ke zaune. Tana zaune kawai ta ga mutum tsilim, sunkuyar da kanta ƙasa ta yi ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Kallonta Sani ya yi ya ja wani dogon tsaki ya ce, ki fitar da kayanki da ke cikin wardrobe masu siyan kaya za su zo, don na rantse da Allah ba zan yi asarar ko sisi ba.
A tsorace ta kalle shi kaɗan ta ce, "Ka yi haƙuri ka faɗi nawa ne kuɗin sai na faɗa wa Hajiyarmu, don Allah kar ka saida mini kayan ɗaki." Ganin yadda take a tsorace da shi ya sa shi furta 300,000 za su bayar tun da ga lefen shi nan. Sai kuma kuɗin hayar gidan, matuƙar za ta ci gaba da zama a gidan to lallai sai ta biya shi kuɗin hayar da ya biya. "Zan faɗa wa Hajiyarmu," shi ne kawai abin da ta ce, don tana tsoron ta yi wata maganar ta sha duka. Juyawa Sani ya yi ya bar ɗakin. Kun san zuciya, duk yadda Sani yake jin haushin Habiba, yanayin da ya ganta ta yi mishi kyau sosai, domin kuwa ba ƙarya Habiba ma ba baya ba wajen kyau. Sai dai babu siffa da kamala irin ta ɗiya mace a tare da ita. Ficewa ya yi ba tare da ya ƙara furta komi ba. Sai da Habiba ta ji tashin Napep tukun ta sauke ajiyar zuciya tare da dafa ƙirjinta ta ce, "Wai Allah ya taimake ni, yanzu da na fita ya dawo ai da yau na tabbatar sai ya kora ni gida." Sai da ta ɓata wajen minti 15 kafin ta tashi ta maida kayanta. Ta ɗauki mayafinta ta rufe ƙofar ta tunkari ƙofar gida. Sai da ta leƙa ta tabbatar babu kowa kafin ta nufi bakin titi domin samun abin hawa. Ba ta sha wahala ba ta samu, saboda unguwar tasu babu nisa da bakin titi. Mai Napep ta samu ta faɗa mashi inda za ta je, suka tsadance suka ɗau hanya. A nan sai mu ce sauka lafiya Mrs. Sani. Aisha tana zaune suna zuba kunun aya a gora da ta gama yanzu, kawai ta ga shigowar Sani da uwar jaka. Kallon shi kawai ta yi ta kau da kanta, ba tare da ta ce komi ba sai amsa sallamar da ta yi. Shi kuwa sai washe baki yake yi kamar wani gaula. Ɗakin shi ya wuce ya ajiye jakar, ya nemi waje ya zauna. Ganin babu abin da zai yi, ya jawo wayar shi ya fara chatting, duk da yawanci a kan kasuwancin shi ne suke magana da kwastoma ya ɗebe mashi kewa. Da saukar Habiba ta ba shi kuɗin shi ta wuce gidan direct. Kasancewar ta san lungu da saƙo na gidan, hakan ya sa ta tunkari falon direct. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi, dama Murtala ya riga ya iso gidan. Don haka yana jin knocking ya san ita ce ta ƙaraso. Ya taso ya buɗe mata. Murmushi suka sakar wa juna kafin Murtala ya kai mata wata wawuyar runguma. Jakar hannunta ta saki ita ma ta maida hannuwanta bayan shi, da wannan rungumar suka ƙarasa shiga falo ɗin. Babu abin da babu a falo ɗin na jin daɗin rayuwa, shi ya sa Murtala yake yawan kawo 'yan matan shi a gidan. Domin iyayen shi sun ba shi lasisin aikata komi ba tare da suna bincikar wane hali yaron nasu yake ciki ba. Sun ɗauki tsawon lokaci suna aikata alfasharsu, Habiba na kwance saman ƙirjin Murtala cike da kissa ta ce, "Honey, ka san wai mutumin nan cewa in biya shi kuɗin da ya kashe a kaina tunda ba budurwa ya same ni ba?" Murmushi Murtala ya yi ya ce, "To sai me?" To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za.